Da wannan take na shan miyagun ƙwayoyi ga matasa, neman jinsi ɗaya, laccar na da manufar wayar da kan matasa kan illar haka ga al'umma da kuma samar da mafita.
Shaye-shaye ya yi yawa, ƙaba'irori sun yi yawa. Yara yanzu sun zama su sha ne abin da suke sha na maye, su je su yi sata, su je wani kuma kidnap, a fara satan mutum ake sata kuma yanzu. Banda shi kuma ga masu luwaɗi, maɗigo, duk ya zama dai duk ƙaba'irori da da muke ji kamar tatsuniya. To yanzu sun zo, gashi muna gani da idonmu.
Bincike ya nuna cewa a kowane gidaje 10 a Najeriya ɗaya akan samu masu taɓin hankali. Zuwa kuma shekarar 2050, Najeriya za ta kasance ƙasa da take ɗauke da yawan masu taɓin hankali. Talauci, jahilci, rashin kyakkyawan tarbiyya da sauransu na da cikin dalilan da masu jawabai suka bayyana a matsayin dalilan da suka janyo ayyukan ɓata gari a cikin al'umma.
Dole ne mu haɗa hannu da gwamnati wurin taimakon su. Mu mu ba su labari, su su ɗauki hukunci.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci laccan sun bayyana cewa ya zo a lokacin da ya dace.
Wannan abu gaskiya ya zama kaman wani annoba a cikin al'ummarmu.
Kuma a matsayina na uwa kuma na mace, ina gani abin da zai fara kawo maganin wannan matsala shine a ce daga farko ɗa ya samu tarbiyya daga wajen iyaye, musamman uwa.
Wannan cibiya ta Alhidaya ƙungiya ce ta mata musulmi da aka kafa ta a shekarar 1992 domin gyara tarbiyyar yara da suka lalace da kuma ƙarfafa marayu da marasa shi a cikin al'umma domin samar da al'umma ta gari. Ƙarshen rahoton kenan a Kaduna, Ahmad Muhammad Usman, muhimman labarai.